Abubuwan da aka faɗa sai an faɗi jarumtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To jarumtar su ridwanullahi alaihim sai ta tunasar da ni Mu'uta. Mun je mun ga Mu'uta, su 3,000 ne, amma suka yi arangama da mutum 200,000. Mun je garin da suka tsaya, tun da suka taho daga Madina ba su san da mutum da za su kara ba, sai da suka zo wani gari shi Ma'an, tsakaninsa da Mu'uta bai fi kilomita 150 ba. Sai wani ya ce, bayan Allah, kun san ku da wa za ku kara? Suka ce ba sani ba. Ce to mutum 200,000 ne. Sai da sukan uku suna shawara, suka ce a je a gaya wa Annabi alaihi salamu gafa abin da ake ciki, wani hukunci zai yanke? Sai Abdullahi ɗan Rawaha ce a me muka fito nema? Shahada. To a ita ce ruwa-ruwa. Suka ce ab, haka ne kuwa. Kawai sai suka tafi. Haka suka je, har yanzu filin yana nan. Suka tunkari waɗannan mutane, suka yi arangama da su, suka yi musu raga-raga, suka yi rugurguza su da yawa. Amma su waɗanda suka yi shahada mutum 12 ne. To tun daga nan ƙasashen duniya suka firgita da musulunci, da suna ganin kamar kanwan lasa ne. To wayannan mutum 3,000 suka koya musu darasi, duniya ta haƙura. Da muka je kaburburan wanda suke shahadar, sai muka je gurin Abdullahi ɗan Rawaha radiyallahu anhu, muka ga baitukan da wanda shi ce a tafi yaƙin. Abin da ya bani sha'awa a baitinsa, ya ce ni da na taso a rayuwata na zaɓi Annabi alaihi salam, sai na gane ban yi kuskuren zaɓe ba. Haka ya ce ban yi kuskuren zaɓe ba. Saboda haka wannan bayan Allah radwanullahi alaihi sun yi wa musulunci rana. Sannan mutum ya je gurin, tafiyar da zai yi a guraren ba tafiya ce irin wannan miƙaƙƙiya ba. In ka ga goron dutse sai ka ganta kamar tubali. Haka gurin yake, hawa ne da sauka, hawa da sauka. Doki tafiya a gurin sai ya mutu, raƙumi sai ya mutu, amma a haka suka je suka yi wani abin suka dawo. To a bayan Annabi alaihi salamu aka sake ganin kamar musulunci ya zama araha, nan ma aka tinkare shi. Su ma in mutum ya je Yarmuka zai ga irin arangamar da ake da su a tsakanin tudun wato Sham ɗin nan da ake cewa Golan High, Hidabatu Golan, da kuma wata ƙorama da ake cewa da ita Naharul Urdun, da kuma Ɗibiriya tana gefe, wadda Annabi alaihi ya faɗa ya ce ta ita Yajuju Majuju za su fara. Duk suna na to a nan tsakiyar gurin suka yi wannan arangama, suka kara da mutum 120,000. To a nan suka koya wa duniya darasi wanda tun daga ranar Rum ta faɗi da bata sake ɗagawa ba. Saboda haka Allah ya saka musu da alheri, Allah hore mana ƙaunarsu da kuma girmama su da koyi da su. Na biyu, an yi maganar rijiya wadda Annabi alaihi salam ya tofa yawun bakinsa mai albarka a ciki. To ni na sha ruwan rijiyar tun da nake a duniya, ban taɓa jin ruwan daɗi irinsa ba. Tun da ya dawo daga Hunaini ya zo Ji'irrana, a ran da ya rabar da raƙuma 41,000, ko isga bai ɗauka ba. Ya rabar da tinkiya da akuya guda 120,000, bai ɗauko kofato ba. Ya rabar da kuɗi dinga auna su kamar gero ya rabar. To rijiyar gurin sai aka ce ruwanta kamar kanwa yake, tun da ya mata haka shi kenan. Ni dai ban taɓa shan ruwa kowane iri da idaɗinsa ba tun daga lokacin har yau, rijiya haka take. Saboda haka Annabi alaihi salam ya wuce zancen wasa, baiwa ce da Allah ya yi wani ƙasaitacciya da babu irinta. Wani bawan Allah ya taɓa samu da sai na Ali radiyallahu anhu, ya ce yana so ya san falala annabi ya take. Sai ya ce masa, za ka iya ƙirga kwanakin duniya?
Daga lokacin da Allah ya halicce ta zuwa yanzu da kuma ran za ta shi kiyama, za ka san adadi? Sai ce a'a. Sai ce to rayuwar duniya daga farkon ta har ƙarshe Allah ya ce mata'un qalil, ɗan taƙi ne ƙanƙani. To ina za ka yi da wanda Allah ya ce wa kana fadlullahi alayka azima? Ya za ka iya neman falalarsa ka ce nawa take? Ai ba zai ƙirgu ba. Saboda haka abin da muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya lamunce mana yaddarsa wadda ba za ta gushe ba har abada. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya lamunce mana ƙaunar manzansa sallallahu alaihi wasallam gare mu, ƙauna ta dindindin ba za ta yanke ba. Mu kuma Allah yi mana arziki da tsananin ƙaunar Allah subhanahu wata'ala, ƙauna tsarkakakkiya da wamammiya. Yi mana arziki da tsananin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsarkakakkiya da wamammiya. Allah ya mana arziki da tsananin ganin girman Allah subhanahu wata'ala, ganin girma tsarkakakke da wamammi. Yi mana arziki da tsananin ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ganin girma tsarkakakke da wamammi. Yi mana arziki da son musulunci, yi mana arziki da yawan musulunci hidima, yi mana arziki da muwafaka idan mun yi hidimar Allah ya karɓa. Allah mai da abin ya jage za a bi zuri'an mu ila mul qiyamati. Kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara inganta wannan ƙungiya, Allah ya muku jagora, Allah ya sa haskensa a cikin al'amuran, Allah ya albarka, Allah ya kuma yin albarka, ya kuma yin albarka. Muna roƙon sa ya tarfa mana albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya zauna mana da ita ta haɓaka, kar ta tsaya guri ɗaya kuma kar ta koma baya, da mu da zuri'an mu ila mul qiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan fitina da ta taso ta wannan yaƙe-yaƙe da ake, wanda mutane kallon da suke mata bayan da take ba ne. Allah ka kiyaye mu. Domin fitina take cikin wannan ba ta rawukan ba ce, ta imani ce. Ta imani ce wadda in an yi rashin sa'a mutane da dama za su zame, za su yi asarar Allah subhanahu wata'ala. To haka Allah ya kiyaye mu. Musulmi da suke ta jefa maganganunsu, Allah ka kore musu hankali. Su masu nutsuwa da ba a yawan magana lokacin fitina. Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya kashe wutar. Allah ya mana magani, Allah ya sa musulunci shi zai nasara akan duk abin da ake ciki. Wannan ƙasa tamu duk ƙulle-ƙullen da ake mata da makirce-makircen da ake mata, Allah ka yi mana magani. Duk wanda ya samu a gaba, Ubangiji mun haɗa ka da shi, ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi. Ubangiji ka kifa shi da fuska, ka kifa shi da fuska. Allah ka taka ƙeyarsa ya zo ba zai ƙara motsawa ba. Allah ka share mana hawaye. Wannan jiha tamu ka yi mata albarka. Fitintunan da ake fama da su, Allah kashe mana su, ka ihimadin su wanda ba za su sake motsawa ba. Allah ka yi mana magani, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Ka gafara ga magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma ka raya mu rayuwa ɗayyiba, mutuwar mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana gafara zahiran wa baɗina. Ghfir lana fid dunya wal akhirah. Salati 10 ga annabi.